Samma'i da kuma mutum yayi kurmin naɗi. A ihtimalis samma malamai sun masa fassara guda biyu. Malaman hadisi suka ce ihtimalis samma shine naɗin wanka. Musu naɗin wanka ba, idan mutum zai shiga wanka sai ya nemi zani, sai ya ɗaura daga nan kan kafaɗar, sai ya ɗaura shi ta nan, ya sako shi ta ƙasan hamatarsa ta hannunsa na hagu, hannun shi na dama, sai ya ɗaure a nan. An gane? To wannan naɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Dalili a nan shine hannunka ɗayan nan zai zama yana cikin zanin, yana cikin wannan mayafin da ka yafa ɗin, ɗaya yana waje. To duk lokacin da wani uzuri ya taso wadda akwai buƙatar hannu biyu ya yi aiki, musamman ma a lokacin da abin ya taso na gaggawa, garin ciro hannunka ɗin ko ɗaga hannunka ka yi abin, za ka ɗaga tsaraicinka. Kaga yanzu ai dama hannunka da yake cikin zanin shi ya rufe wannan zanin, shi ya rufe maka al'aurarka, wannan kuma dama yana waje. To daga lokacin da ka ɗaga hannunka ɗin nan, to zaka samu zanin ma zai ɗagu. Ɗaguwan zanin zai sa ka yi tsaraici, musamman a wancan lokacin da yake kaga ba su da irin abubuwa da muke sawa yanzu a ƙasa kamar su gajeren wando, su ba su da shi su. Da haka zanin ne kawai, daga zanin kawai sai al'aurarka. To da haka mutum daga ya ɗaga hannunsa kawai al'aurar shi za ta bayyana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana. A malaman nahawu amma su malaman lugha suka ce a kalli kalmomin ishtimal samma. Ishtimal shine abu ya zama ya rufe ka gaba ɗaya, as-samma ya zama kurma. To suka ce shine su kuma a fahimtar suka ce da aka kalli kalmomin, abin da za a cire a ciki shine ka samu riga doguwa ba ta da hannaye, an gane? Ko ka samu dogon ɗinki da bayi da hannaye, a zira maka shi daga ka zuwa ƙasa, hannayenka ya zama suna ciki. To wannan shi ake ce ishtima, kaga ya rufe ka gaba ɗaya. Yauwa, kamar himar na mata bar hannu, amma himar yana da faɗi. To ita kuma riga ce haka a yi ta doguwa, an gane? Da galibi sarakuna da masu mulki haka sukan yi wannan saboda ba su son motsi. Zaka samu zaman su zama ne na shiru, an gane? Eh, zama ne na shiru hakan nan. To shi masu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cewa idan zaka sa wannan, su kuma suna ga in zaka yi haka dole in zaka yi mu'amala kowace iri akwai wahala, akwai azabtar da kanka ciki. Sannan kuma duk lokacin da zaka ɗauki abu, to fa dole sai ka ɗago daga ƙasa. Ɗagowa daga ƙasan nan kuma nan ma zaka sake yin tsaraici. Duk dai abin da ake jin tsoro ciki shine yin tsaraici zai iya faruwa.